La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ‘yan uwa masu kallo da sauraro, barkanku da zuwa Jabbariya TV. Wannan bayanai ne za ku saurara daga bakin Sheikh Suleimanu Kano game da takaddamar take faruwa tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da wasu daga cikin malaman Kano na Maja, ɓangaren Izala kuma ɓangaren ɗariƙu, wanda suka haɗa kai suka wa Sheikh Abdul Jabbar ƙazafi cewa ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya zagi sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, wanda kwata-kwata wannan ba haka ba ne. Ƙazafi ne da suka yi masa kuma suka daddatse maganganunsa, ya zamto sun tuttura su zuwa ga mutane zuwa to ya nabbahar kuma ya faɗakar. Saboda haka sai ku saurare shi domin ku ji gwalagwalan kalamai daga bakinsa. Allah ya sa gwamnati ta yi amfani da su kuma mu ma mu yi amfani da su, ya zamto mu daina zargin wannan bawan Allah akan gaskiya yake akan kare manzon Allah. Ku yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلوات والتسليمات على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تمسك بهداهم من الصحابة والتابعين إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka buƙaci in ce wani abu game da waɗannan al'amura da suke faruwa a jihar Kano. To ni ina ganin wannan abu abu ne wanda yake a fili, abu ne wanda yake ƙarara, ba shi da buƙatar ma a ce wai sai an yi wa mutum zai gane. Domin ga dukkan wanda ya san waye ne Malam Abdul Jabbar, yana yin karatu ne, mafi ƙarancin karatunsa shine awa 1 da wani abu. Amma karatuttukansa sukan kai awa 3, awa 4, wani zubin har awa 4 da wani abu. To kuma a ce yau an datso sakan 30, sakan 20, sakan 40, an daddatse, an guntattaki, ana yaɗa wa mutane wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, da sunan wai Malam Abdul Jabbar ne yake zagin manzon Allah. Wannan al'amari ya munana. Wanda suke wannan abu ina ba su shawara su gaggauta tuba, domin Allah ba ƙarya ba ne, Allah kuma ba wasa ba ne, kuma hisabi tabbas ne, kuma duk abin da kai sai an maka hisabi a kai. Na ji ɗaya daga cikin shehunanmu, malamanmu, Sidi Musa Alƙasiyuni, ya yi wasu bayanai ranar Lahadi da ta wuce, wanda yake cewa idan gwamnati ta ba da dama, za nan da sati ɗaya babu malamin da za a ɗauko karatuttukansa a yi masa datse-datse, a yi masa jone-jone, ba tare da an ji shi yana zagin Allah da Annabi ba, sai mutane sun la'ance shi, sai an ji riddarsa ƙarara a bakinsa. To wannan haka ne, kuma har ya kafa hujja da wasu ayoyi, wanda daga cikin ayoyin akwai faɗin Allah da yake cewa wa ƙaulihim inna qatalnal masiha Isa ibn Maryam. To kaga abin da Allah ya ce wa ƙaulihim, da faɗin su, su da faɗin su da bakin su suka ce ne inna qatalnal masiha, suka ce Isa ibn Maryam, suka ce mu muka kashe Almasihu Isa ɗan Maryam. Malam ya ce to sai ka cire wa ƙaulihim, sai ka ɗau inda ya ce mu inna qatalnal masiha Isa ibn Maryam, mu muka kashe Isa ɗan Maryam, sai ka datsi iya nan ka zo ka sa wa mutane. To sai ka ji ana cewa ai ya ce ma shi ya kashe Isa ɗan Annabi Isa ɗan Maryam. To da ayoyi ga su nan da yawa birjik a cikin Ƙur'ani, haka in ka koma cikin hadisai za ka samu irin waɗannan abubuwa. To duk malaman nan, duk wanda aka ce za a masa wannan datsa-datsa, to lalle babu shakka mutane sai sun la'ance shi, sai kuma sun zage shi. Wannan shi ne. Sannan abin da ya mun daɗi, ya mun farin ciki, kuma ya tabbatar mun da adalcin wannan gwamnati ta jihar Kano, wato ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islami. Lallai haka ake yin dama hidima ta musulunci. Wannan gwamna ya yi koyi da abin da Allah yake faɗa Cewar fa in tanaza'atum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli zuwa ƙarshe. Ya yi koyi da kuma faɗin ƙul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Saboda haka wannan gwamna ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya taimake shi, Allah ya riƙo da hannunsa, Allah ya agaza masa, ya dafa masa cikin dukkan abin da ya sa a gaba. Wannan gwamna ba za mu ga laifinsa ba, hukunci da ya ɗauka a farko shine na cewa dakatar da Malam Abdul Jabbar daga karatu. Ba wani abu ba ne ya sa yi haka illa kishinsa da ƙaunarsa da Annabi. An datso masa, an kunna masa, ka ji abin da yake cewa, kuma ya ji cewa muryar nan ta Malam Abdul Jabbar ce. To a matsayinsa na masoyin Annabi dole ya ɗau zafi, ba ma zai tsaya ya tunanin ya aka, a'a, saboda kishi na zafin ƙauna, musamman ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama. In aka yi maka magana aka yi don da nan sai ka ji ka ɗimauce malam, saboda ba komai kake kalla ba, annabin kake kalla. Saboda haka muka yi wa wannan gwamna uzuri, wanda kuma abin da zai tabbatar wa mutane cewar gwamna ba ya yi wannan abu ba ne don ƙiyayya ko don wani abu. Da ƙiyayya ce da wani abu to ba zai ce a yi wannan zaman ba, kai tsaye kawai zai ɗau hukunci ba tare da ya dubi koken da shi Malam Abdul Jabbar ya yi ba na cewar a haɗa shi da waɗannan malamai. To abin kunyar shi ne su malaman da suka je gurin gwamnati suka kai ƙarar Sheikh Malam Abdul Jabbari akan gwamnati ta ɗau mataki a kansa, ta dakatar da shi daga karatu cewar yana wannan ɓamɓareren al'amari. To sai ga shi kuma an ce za a yi zama, kuma suna zuƙewa suna cewa za su turo wasu. To abin tambaya a nan shi ne, me yasa lokacin da za ku je wajen gwamnati ba ku tura ba, kuka je da kanku? Saboda haka ita gwamnati da mutanen gari da sauran al'umma abin da suke gani wannan al'amari a hannunku yake, yadda kuka je kuka yaɗa. Saboda haka da ku za a zo a zauna ku kare yaɗawarku, abin da kuka liƙa masa, shi kuma ya kare kansa daga abin da kuka yi masa na ƙazafi, domin ƙazafi ne. Mun bi karatuttukan nan, duk karatun da aka ce aka datso na sakan kaza, to mun bi shi ɗaya bayan ɗaya. Wannan karatu mun ji shi gaba ɗayansa complete, ba tare da gutsire-gutsire ba, ba tare da datsa-datsa ba, ba tare da kuma jone-jone ba. Wal iyazu billahi, a ce malami ne da wannan cuwa-cuwa a addini. To wannan ta ya za a yi ya zama kenan mu da muke ɗalibanku mu riƙa gamsuwa da ku cewar in kun gaya mana magana haka take? Ba za mu iya nutsuwa ba, domin ga shi a wannan lokaci ga abin da kuka yi. To muna fatan Allah ya sa wannan zama ya yiwu, kuma Allah ya ba wa gaskiya rinjaye a duk inda take cikin ɓangarorin nan guda biyu. Mu abin da yake damun mu shine addinin mu, Allahnmu, manzon mu. Mu wannan shine a gaban mu, ba wani malami muke karewa ba ko muke goyon baya. A'a, muna goyon bayan abin da ya zama shine addinin mu, kuma shine Allahnmu, shine manzon mu. Abu na gaba, abin da ya kuma bani mamaki ga malamin da yake ɗaya daga cikin gagaruman malamin da suka jagoranci wannan al'amari don rufe wa Sheikh Abdul Jabbar makaranta da wa'azin da wasu gurare na wa'azuzzukansa. To babban abin da ya bani mamaki shine wannan malami da ake kira Abdul Wahabi, sai ga bidiyonsa ya fito yana tabbatar da wani hadisi da Malam Abdul Jabbar ya ɗauko wannan hadisi, har ya sa 'yan jarida suka ɗau hoton wannan hadisi. Wanda 'yan jarida suka zo hira da shi, su kansu abin ya ba su mamaki game da wannan hadisi, a ce haka Annabi yake. Wanda hadisin abin da yake cewa hadisi ne na Abdullahi ɗan Abbas, wanda in ka koma cikin Ibn Asakir cikin Tarihi Dimashqa, za ga kuma hanyar Anas ɗan Malik, wadda shi ya bayyana ma ma'anar kalmar da ake ta magana a kanta, ya fito da ita ƙarara, ya bayanin me ake nufi. Shine cewar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana buɗe cinyoyin Alhassan yana sumbatar gabansa. To wannan malami mai haɗa gungu wanda za a je a yaƙi masu taɓa Annabi da taɓa sahabbai, wai sai gashi ma tabbatar da hadisin yake yi, yana cewa yaro ba ma Annabi ba, mu ma muna sumbatar na yayanmu. Yaro in an man wanka mar wanke shi sosai, me zai hana sosai shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai fa da Annabi Muhammad yake ya yarda cewar Annabi yana wannan aika-aika wacce ni kai su ba ni kai mu dan ba ma ce su ba, ba za mu iya wannan ba tunda ya ce su suna yi, su ma suna yi wa 'ya'yansu. Wal iyazu billahi, ƙarya yake, ƙarya yake, ƙarya yake. Annabi baya wannan mummunan aika-aika. Shi dai da yake ba shi da mutunci, ba shi da kirki, shi ne yake wannan abu, kuma har ya fito yake faɗa wa al'umma cewar yana yin wannan abu, kuma yana nuna cewar koyi yake yi da Annabi, don yana tabbatar da wancan hadisin ne da Sheikh Abdul Jabbari ya musa wancan hadisi. To muna so shi abin da muke cewa shi Malam Abdul Jabbari shi ne shi ta dama mataki na ɗaukaka haka take, kuma abu ne da ya sani. Babu yadda za a yi a ce ka nufaci Allah, in dai har Allah ya yarda da kai ya karɓi aikinka, to sai ka ga jarabo ba iri-iri kala-kala, daga wannan sai wannan, daga wannan jarabawa sai wannan, daga wannan sai wannan. In ka fita daga wannan ka ga wata, ba mamaki nan gaba ma mu ga wata, amma dai ba ma fata. Abin da muke cewa Ubangiji Allah ya tabbatar da digadiganmu akan wannan addini, ya kuma tabbatar da digadiganmu akan imani, ya sa zuciyoyinmu su zama sun karkata zuwa abin da yake shine daidai, ba abin da zuciyoyin suke so ba. Wannan shine. Sannan abin da yake har yau yake ƙara bani mamaki shine yanayin yadda su malaman Izala suke neman su gudu daga wannan muƙabala da gwamnatin jihar Kano ta shirya. To ai ni ina ganin wannan akwai raini da wulaƙanci da cin mutunci ga gwamnatin jihar Kano. Ya za a yi kun zo kun gaya mata magana, ita ta ɗau maganar ku ta yi amfani da ita, amma ita ta gaya muku ku ku ce ba za ku yi aiki da ita ba. Wai ku ne a gaba da gwamnatin jihar Kano ko ku gwamnatin jihar Kano ita ce a gaba da ku? Idan har gwamnatin jihar Kano ita ce a gaba da ku, to ya kamata a ce da ta ce ku zo ku zauna ba wani musu ba kare-kare, ku da kuka je gidan gwamnatin nan ku ɗau ƙafa ku tafi fadar sarki, ku je a zauna da ku a tantance abin da kuka faɗa da kuma abin da shi Malam Abdul Jabbar ya faɗa. Amma cewar a'a sai dai ku turo yara, gwamnati fa ita ce ita tace za a yi zaman nan, yanzu gwamnati bata isa ta kira ku ku zo da kanku ba, sai dai ku turo mata yara. Saboda haka wannan ba ƙaramin raini ba ne, ba ƙaramin rashin mutunci ba ne. Ya kamata a riƙe wa gwamnati ɗa'a a komai, ba abin da aka ga dama ba. Ya kamata tunda wannan gwamnati gwamnati ce ta mai yi wa hidima, mai yi wa musulunci hidima, in dai har an yarda musuluncin take wa hidima, kuma ma yarda da cewa tana yi wa musuluncin hidima, shi ya sa ma aka ɗauki wannan magana aka kai mata cewar ana zagin Annabi, domin an san a matsayinta na hadima ta musulunci za ta ɗau mataki. Ya kamata yadda take a fito a tantance, amma yi ko ba a yi ba, ya kamata waɗannan malamai su ba da lokutan su su zo a tantance wannan al'amari. Wani malami da yake cewa mutum ya yi abun da aka yi shi na awa 3, yaushe za a samu lokacin tantance shi? To abin da za mu ce masa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu malamin da ya kai matsayin ya hau mumbari ya gaya wa al'umma Allah ya ce Annabi ya ce, kuma da niyyar wai ya shiryar da su zuwa ga tafarkin tsira, amma sai gashi yana cewa abin da zai warware shi, abin da aka yi na awa 3 ba shi da lokacin warware wannan abu. Ko matsala ce fa da ake cewa an taɓa Allah, an taɓa ma'aiki, an taɓa sahabban manzon Allah. Yanzu ɗan uwa, duk mutumin da ya yarda addini yake yi, ai ba abin da aka yi awa 3 ba, yau abin nan ko shekara 3 aka yi anai, za ka ba da lokacinka har Allah ya karɓi rayuwarka in ma ba a gama tantancewa ba. Wani zai ɗora daga inda ka tsaya. Amma ka ce baka da lokacin da za a zo a tantance wannan zagi da kace ana yi wa Allah, ana yi wa Annabi, ana yi wa sahabban manzon Allah. Yanzu ne wannan maganar addini ya dame shi? Haka amsa shi ne addini bai dame shi ba, ba zai iya ba da lokacinsa wajen tsaya a tantance abin da yake na wannan addini ba. A'a, yana dai ba da lokacinsa ne zuwa wani abun na shirbici da shirme da sauransu. Wannan shi ne. Kuma muna fatan cewar kamar yadda gwamnati ta alƙarwanta cewar za a yi wannan zama, muna fatan Ubangiji Allah ya dafa mata, Allah ya agaza mata, ya Tserar da ita daga sharrin waɗannan masharranta, ya ba ta ƙwarin gwiwa, ya taimake ta a cikin wannan al'amari. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum.
الرب لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وقد عرفوا بإنما كل رجسهم فطاب لهم أكلوا وطاب.